Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkamu da sake saduwa. Muna fata kuna cikin koshin lafiya. Yau ma mai kowa mai komai ya sake kaddarawa mun sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo. Wannan bidiyon yau zai magana ne akan mata da suke soyayya da mutane ba wai dan suna son sa a zahiri ba, sai dan wani dalili, ko dai dalili na kuɗi ko wata ɗaukaka ko wani abu makamancin haka, amma suna da wanda suke so a gefe wanda ƙarshen ta shi bai da wannan dalili ko kuma bai da wannan ɗaukaka ko kuɗi. Biyo mu a hankali domin ku ji ɗaya bayan ɗaya yadda za mu zayyano muku alamomin da za ku iya gane su. Barkanku da dawowa, muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Idan wannan karan ne ku fara sauraron mu a wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna fata za ku danna mana wannan jan rubutu da aka rubuta subscribe, ku kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabon bidiyo idan mun ɗora nan gaba. Muna godiya da yadda ake sauraron tasha, ake kuma kallonta, ake sharing. Muna godiya. Kamar yadda muka muku bayani cikin bidiyon namu a yau, za mu yi bayani ne akan alamomi da suke nuna cewa yarinyar da kake soyayya da ita ko budurwarka ba kai take so ba a zahiri. Tana son ka ne don wani dalili, tana tare da kai don wani dalili, ko dai kai mai abin hannu ne kana biya mata bukatunta, ko kana da wata ɗaukaka dai da zai kasance don shi take tare da kai, amma ba don kai ne ainihin wanda take so a rayuwarta ba. Za mu gaya muku alamar da za ku gane ɗaya bayan ɗaya. Da farko, idan ka lura da cewa budurwarka da kake mata hidima, kake ɗaukar wasu ɗawainiya na lamuranta, idan za ta tambaye ka ko kuma idan za ta sa ka tura mata kuɗi bayan akawun ɗinta na banki, za ta iya baka akawun ɗin wani ka dinga tura mata a ciki, ko a wasu lokutan ta ce ga akawun ɗin da za ka sa kuɗi a cikinsa na wani, ba lallai ne ka san wannan wane ne ba. Idan ka ma nemi ka sani, za ta iya gaya ma cewa wani ɗan uwa ne ko wani ɗan unguwa ko wani makamancin haka. Idan kana da nazari ka riƙe wannan sunan akawun ɗin, a gaba za ka ga ya zo daidai da sunan wani wanda shi ma za ka sa ayar tambaya a kansa. Sai abu na biyu, wayar hannunta da take amfani da ita, idan har kana da access da ita ko kuma kana iya duba ta, idan ka lura da lamba da tafi zama a cikin dial number ɗinta, wato lambar da ake yawan kira ko kuma lambar da ake yawan amsa kiranta, idan ka fiye ganin wannan lamba, ita kanta wata shaida ce da za ta nuna ma idan har baka san waye mai wannan lambar ba, to yana ɗaya daga cikin alamun cewa akwai wani wanda take yawan waya da shi, kuma wanda kusan zai kasance ma ita tafi kiransa wanda take so. Sai a alama ta uku. Alama ta uku shine wato duk lokacin da ka ga budurwarka tana yawan zuwa wata unguwa da ta nace mata, ko ta ce ta je wajen ƙawarta ko ƴan uwansu ko wani abu makamancin haka, in ta nace zuwa wannan unguwa, to wataƙila wanda take son yana wannan unguwan ne, kuma ba lalle ne wani mashahuri ba ne, tunda ita soyayyar ƴa mace babu ruwanta da girmanka ko da ƙasƙancinka. Yana iya yiwuwa kai wato ka yi tunanin ba za ta taɓa iya soyayya da wani ba wanda kake ganin bai kai ba, amma ita kuma zuciyarta babu wanda take so take son rayuwa da shi sai irin wannan wanda bai kai ka kima da daraja ba ko da ɗaukaka, wanda ba shi da wani abu wanda zai iya yi mata, amma za ka ga zuciyarta shi take so. Wannan kaɗan da halin mace ne. Sai alama ta huɗu, wato alama ta huɗu, in ka ga ta fiye yawan tambayar ka, misali ta ga wani abu da ke irin kaya ko sutura irin ta 'ya'ya maza ya burge ta, ka ji tana tambayar ka kuɗinsa, to wannan abun tana yi wa wani wanda take so ne sha'awarsa, ma'ana za ta iya sa kuɗi ta siya masa, kuma kuɗin ba daga gurin kowa zai fito ba, daga jikinka zai fito, kai da ka saba yi mata hidima. To sai ka kiyaye, wannan ma wata alama ce. Sai alama wato ta biyar, kaga budurwarka kana yawan ganinta da wani wanda baka san shi ba, ko da a cikin danginsu ko ƴan uwanta ko wani makamancin haka, wanda kake yawan ganin su da shi ɗin nan, misali ka zo ka same su tare, ka ga bata sallame shi ba, ta zo gurinka kai ta nemi ta sallame ka, shi ta kasance da shi ka tafi ka bar shi a gurin, to wannan ma yana ɗaya daga cikin alama ta cewa wannan Lalle akwai wani abu tsakaninsu. Sai alama ta gaba, yana ɗaya daga cikin halayyarsu ga wanda suke da shi a gefe da suke so bayan kai. Idan ka siyi abu ka bata mai mahimmanci, kwana 2 za ka nemi abin ka rasa a gurinta. Idan ka tambaye ta, za ta iya maka wata ƙaryar, ta ce an karɓa, amma ba lalle ne an karɓa ba. Ƙarshenta ta yi kyauta da shi ne ga wanda take so, wanda shi ba zai iya siya ba. Wannan kaɗan daga aikin 'ya mace ne, sai ka kiyaye. Sai abu na gaba, duk lokacin da ka ga ta kasance mai yawan nema wa wani namiji alfarma ta wani abu ta hannunka, ta kuma ce kamar ɗan uwanta ne ko wani abu makamancin haka, wanda wa kai idan da za ka yi bincike za ka tarar ba ta da wata alaƙa da shi. To irin wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa ka gane cewa wannan akwai wata alaƙa tsakaninta da shi wanda ba lalle ne ta fito ta nuna wa kowa ba, amma ita abin yana zuciyarta. Daga ita sai shi wanda take wa soyayyar za ta iya bayyanawa. Domin 'ya mace tana iya maka wannan soyayyar munafurcin, wato tana son ka, ba za kuma ta bari wani ya sani ba, domin idan wani ya sani a tunaninta za a ga ai kamar ajinta ya wuce ta kula wane ta ce tana soyayya da shi. To amma idan daga ita sai wanan ne za ta iya bayyana mai soyayyarta, ya kuma kasance su zama soyayya ce ta sirri tsakanin ita da shi. Sai alama ta ƙarshe. Alama ta ƙarshe shine idan ka lura cewa akwai wani wanda ta nace da kiransa yaya wane, yaya kaza, ko ankul kaza, ankul kaza, kuma ba wani dangin iya bani baba tsakanin ita da shi, kai kanka baka san shi ba, su kansa a danginsu ba shi wani alaƙa da su, kaga tana yawan wannan kiran wani da wannan sunan, to wannan ma wata alama ce ta cewa akwai wani abu tsakanin ita da shi. Don haka sai a kiyaye. A jama'a masu kallo da sauraro na wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo, da fatan za a kiyaye a ci gaba da kulawa. Allah ka haɗa mu da masoya. Amin summa amin.